Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da batun wani mutum ƙato gardi mai shekaru wanda ya bayyana a cikin wani bidiyo yana waƙa, yana sanye da mayafi irin na mata, yana yin motsi irin na mata, wanda hakan yake nuni da zubewar mutunci da aikin daudu, wanda ɗaya ne daga cikin miyagun ayyukan da suka fusatar da Allah har ya taɓa halakar da al'umma guda. Amma gabanin mu gabatar muku da wannan bidiyo mu tattauna a kai, bari mu gabatar muku da wani ɓangare na jawaban wasu daga cikin mata waɗanda a cikin gidauniyar da muka yi ta Alfurqan Huda TV muka ainihin wato ko ba su jari, waɗanda wasu ne daga cikin waɗanda dama sun ci gajiyar wato ko wannan gidauniya, sun sami wato ko tallafi na wato abinci, sun samu tallafi na kuɗi, sannan kuma sun samu tallafi na kayan sallah, da ƙarshe kuma suka samu tallafi na jari. Ga wasu daga cikinsu za su wato koyi jawabi na godiya ga ɗaukacin waɗanda suka tallafa musu, waɗanda dukanku ne dai kuka haɗu mabiya Alfurqan Huda TV kuka yi wannan hoɓɓasa.
Assalamu alaikum, ni ce uwar marayu. Mun samu tallafi daga gurin bayan Allah na Allah ya saka da alheri.
Wannan cibiya ta Alfurqan ko?
Wannan cibiya ta Alfurqan.
Wata gidauniya ce da aka yi. Na'am. To ci gaba.
Muna godiya ga cibiya ta Alfurqan TV.
Yau za ki yi mana bayanin wane tallafi kika samu a matsayin?
Mun samu tallafi na taimakon marayu haka na abinci da na kayan sallah, har ni ma na samu da kuma jari, har da yaro na ma an ba sa jari.
Na'am. Yawwa, kayan sallar ke ma ashe kin samu ko?
Na samu kayan sallah.
To insha Allah, to Ubangiji ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya na gode wa Allah, na gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na samu jari, tallafin abinci daga wannan ƙungiya. Kuma yanzu an kawo min jari har gida ina zaune. Kuma yanzu an mun alƙawarin za a zo a gyara min kyamare na. Ba ma guda ɗaya ba ne, sun ce insha Allah za a zo a gyara min.
Masha Allah.
Ina godiya, Allah ya ɗaukaka su. Allah ya musu albarka, Allah ya dafa musu.
Yawwa to. Amin amin. To wannan ita ma kamar waccan da muka gaya muku, waɗannan tawaranta ne ga su nan. Ita ma komai ya riga ya ɓaɓɓalle, gashi suna buƙatar wato a canja su.
Ni ce babar yarinyar nan da aka taimakawa, aka sai mata allurai, aka taimaka mata da magunguna. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ka rufe asiri.
Ita ma wannan tana cikin ita ce uwa ta wannan yarinya wacce muka zo muka kai ta asibiti, wacce take fama da rashin lafiya, aka sai magunguna muka ba da, aka yi gwaje-gwaje, aka sai magunguna, aka sai allurai aka yi mata.
Ubangiji Allah ya sa a fi haka.
Yanzu dai yarinya tana nan ta warware, ta warware, tana ta wasanninta, alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na samu tallafin ɗinkin sallar yara su biyar. Ga kuma jari an bani, ga kuma abinci an ba. An gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya albarka.
Ta ina kika samu wannan tallafin? Ta cibiyar Alfurqan ko?
Eh, ta nan na samu wallahi. Na gode.
To wannan ɗaya ce daga cikin waɗanda Amin amin.
An gode, Allah ya albarka. Allah ya saka.
Ɗaya ce daga cikin uwayen marayu, tana da yara biyar kuma ta ci gajiyar wannan tallafi. Da farko ta samu abinci, ta kuma samu, tana cikin wanda suka samu ɗinkin sallah. Yaranta su biyar sun samu ɗinkin sallah, yanzu kuma ga ta shiga cikin sahun waɗanda muka ba wa jari kamar da muka ambata muku a jiya. Yau bismillah.
Ina ɗaya daga cikin wacce ta amfana da wannan tallafi na Alfurqan. An bani tallafin marayu, sannan an tallafa min da jari. Ina godiya ga wannan ƙungiya ta Alfurqan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su fi haka.
Amin amin.
Allah ya ɗaukaka su.
To amin amin. To wannan baiwa da kuke gani, bayan kasancewarta mai wannan marayu, ita ce kuma wacce yaron ta ya samu karaya a hannu, wanda yanzu haka mun ɗauki nauyin maganinsa, za mu tafi da shi asibitin. Wani asibiti aka kai shi ma?
Orthopedic.
An kai shi can asibitin ƙashi na ina ne ma?
Dala. Na Dala.
Na Dala, asibitin ƙashi na Dala. To mun ɗauki nauyin abin da za a aiki. Mun yi magana da likita, mun kawo likitan ma har gida ya duba yaron, kuma saboda tana samun matsala in ta je asibitin ta tarar da layi, kuma in an zo kanta wani abun sai ya gagare ta saboda tsarabar tana da yawa. Sai muka ɗauko likitan ƙashin ya zo har gida ya duba yaron, kuma ya yi alƙawarin cewa za a ci gaba da taimaka mata da kula da shi yaro ɗin. To yanzu dai a maganar da muke ciki yanzu, wannan guri ko zai yiwu a gyara hannun ko kuma sai an sake yin aiki a wajen. To duka dai shi likitan yanzu shi muke jira, wanda yanzu haka in Allah ya yarda zuwa ranar Litinin za mu ainihin wato ko kai ta asibitin tare da shi yaron domin a duba shi, duk a cikin wannan gidauniya ta Alfurqan Wal Huda TV.
To yanzu kuma bari mu gabatar muku da bidiyon wannan mutum inda za a gan shi tiƙeƙe da shi yana sanye da mayafi, yana kwarkwasa, yana gwalangwaso irin na mata. Duk da sunan wayewa ana bin waƙa inda ɗabi'a da kuka san mutane sun ɗauko a ƙarshe daga Turawan yamma da sunan wayewa a zamanance a social media.
Da ke ce zan yi da ke ce zan yi zan yi zan yi.
Da kai ne zan yi wof, da kai ne zan yi wof, zan yi wof.
To fa ƴan uwa, babu abin da za mu ce game da wannan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗaya ne daga cikin raunin da aka ji wa al'ummar musulmai a social media bayan abubuwa da suke ta faruwa, ka ji labarin kashe-kashe can, ka ji labarin fyaɗe can, ka ji labarin kaza. To yanzu kuma ga irin waɗannan labaran masu muni suna fitowa. A shekarun jiya muka gabatar muku da wato martanin da ɗaya daga cikin matasan malamai Malam Adam Abdallah yayi ga wata yayi magana akan abubuwan da ke faruwa na rashin kyautawa. Mun ambaci ya ambaci wata budurwa 'yar kudancin Najeriya wacce wasu daga cikin maƙiya addini, maƙiya zaman lafiyar al'umma, maƙiya wato samuwar ɗan adam a ban ƙasa suka ɗauki nauyin bata kuɗi domin ta yi alfasha da kare. Mun riga mun yi magana akan wannan a baya. To bayan faruwar wancan kuma yanzu ga wannan bidiyon wanda muka ga mutum Bahaushe, ga dukkan alamu musulmi ne, yana ya yi shiga irin ta mata, yana wannan kareraya irin ta mata. Babu shakka wannan shi ma rauni ne mai girma, musiba ce mai girman gaske da ta cancanci a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a yi ta maimaitawa har zuwa ƙarshen rayuwa. A ce al'ummar musulmi Hausa Fulani a cikinsu ne ake samun irin wannan. Al'ummar Najeriya waɗanda suka yi majority mu musulmai ne, shugabanni da mahukunta duka gaba ɗaya musulmai ne, amma kuma a samu wani yana aikata irin wannan a ƙarshe kuma ba a ce an kama shi a hukumance a masa hukunci. Irin wannan muguwar ɗabi'a namiji ya riƙa kwaikwayon mata wata ƙofa ce zuwa ga luwaɗi, ɗaya wato mummunar ɗabi'a nan da Allah subhanahu wataala ya kifar da mutanen Annabi Lut alaihi salam ta dalilin aikata wannan alfasha. Namiji zakiwa namiji, mace ta zakiwa mace. Iyadha ma'adallah, Allah Ubangiji ka kiyashe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ƙaunar mu, ya fi kowa sanin matsalolin da za su addabe mu da kuma hanyoyin da za mu bi mu magance waɗannan matsaloli. Da haka ya ba mu shawarwari a wani gurin, wani gun ya kwaɗaitar, wani gun ya tsoratar, wani gun ya bayyana haramci, wani gun ya bayyana wajibci, wani gun ya bayyana halal. Duka an yi wannan ne domin a ɗora mutane akan hanyar da za su tsira a duniya da kuma ranar gobe alƙiyama. Yana ɗaya daga cikin tsoratarwar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana game da namiji ya koyi da mata ko mace ta koyi da maza. Ina nufin cikin ɗabi'a, cikin al'ada. Namiji ya riƙa koyi da al'adar mata, kamar ya riƙa shiga irin tasu ko ya riƙa salon magana irin nasu da gwalangwaso irin nasu, ko mace ta riƙa kwaikwayon ɗabi'un maza, ta riƙa nuna jarumta irin ta namiji da shan ƙanshi irin namiji da bubbuɗewa irin ta namiji da nuna isa irin ta namiji, komai nata kamar namiji, ta zo ta shiga irin ta namiji, za ta yi magana tana kwaikwayon muryar maza. Wannan dukansu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu almutashabbihina bin nisa'i minar rijal. Allah ya tsine wa masu kwaikwayon mata daga cikin maza, waɗanda suke kwaikwayon shigar mata da salon maganar su da duk wani motsi irin nasu. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine musu albarka. Ya ce la'anallahu almutashabbihati bir rijali minan nisa, kuma Allah ya tsine wa matan da suke koyi, suke kwaikwayon ɗabi'un maza. To ku duba irin tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku duba irin rahama da jin ƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku duba irin yadda manzon Allah ya san hatsarin tsinuwa. Har ma wata rana wato Annabi sallallahu alaihi wasallam wata dabba ce da mai dabba ɗin ta tsine mata, ko godiya ce ko taguwa ko jaka, irin mai ita ce ta tsine mata, mace ce mai ita ta tsine wannan dabbar. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a nisance ta domin an riga an tsine mata. Ka gani, saboda wannan tsinuwar raɓarta kaɗai wannan dabbar zai iya tsinuwa, tana iya shafan mutum. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sanin hatsarin tsinuwa an tsinewa dabba me ita ce, ba wai Allah ne, a mutum ne ya jefa tsinuwa din, amma Annabi ya ce a kiyaye abin nan domin an tsine masa, saboda sharri zai iya shafar ka idan ka yi mu'amala da wannan abun. Wannan tsinuwa tana iya bibiyar ka, bala'i ya afka maka. To ya kuma wanda Allah ne da kansa ya tsine masa? Yanzu can mutum ce ta yi tsinuwar, ta iya wa Allah ya amshi tsinuwar, ta iya wa ya ƙi karɓa. Amma nan Allah da kansa, Allah manzo Allah ce la'anallahu almutashabbihina bin nisa'i minar rijal.
Allah ya tsinewa masu kamanceceniya da mata a cikin maza. Duk namijin da zai riƙa kamanceceniya da shiga da motsi irin na mata da salon magana irin nasu, an tsine masa albarka. Allahumma illa ko a ce irin waɗanda suke zuwa a nature ɗinsu ne haka, kamar waɗanda watakila ‘yan uwansu duk mata ne, haka ya taso a cikin mata ya girma yake wani abu haka makamancin nasu, to wannan ba zai shiga ciki. Amma irin waɗannan wanda za ka ga mutum ya mai da kansa mace ƙiri-ƙiri, abin takaici ga wani shi zuwa ya ma aka mai da shi macen. Kuna ganin sa a wannan hoton? Wannan kun ga namiji ne, amma kuma ya je aka yi masa aiki, aka turawa aka masa aiki, yake kwalliya irin ta mata kamar da kuke gani. Na san in ba wanda ya sani ba zai wahala ya ga mutum ya san cewa wannan namiji ne ba mace bace. To kun ga wannan duk suna cikin musibu waɗanda suke addabar wasu daga cikin wannan al'ummar. To da haka akwai mutanen da tsinannu ne, annabi ya tsine musu, Allah ya tsine musu, mutane da mala'iku suna tsine musu. Ire-iren waɗannan mutanen, magana ta gaskiya, mu'amala da su ma bala'i. Wato ba ma wai kai mu'amala da su ta wato ko mu'amalar a ce kamar ku yi zama na kud da kud na abota ba, a'a, ka yi mu'amala da su ta fuskar suna sai da wani abu ka je ka siya, ko kuma ka gansu a hanya wani dalili ya sa ku gaisa, to wannan ma kaɗan ne daga cikin musibu, domin kuwa musiba tana iya shafar ka. Da haka ko hanya ka taho idan ka ga waɗannan mutanen, in san samu ne da yanda za ka canja layi, ka canja kada ku haɗu. Domin Allah subhanahu wataala yana cewa la tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kada ku karkata ga azzalumai sai wuta ta shafe ku. Karkata gare su shine ku goyi bayan irin abin da suke aikatawa. To yawan haɗuwa da su zai sa wataran tun kana ganin cewa abin da suke ba daidai ba ne, kana mu'amala da su, kana jin haushi, har a waye gari ka daina jin haushin abin, ka riƙa ganin abin da suke daidai ne, kai har a waye gari ka zo kana sha'awa. To daga nan gurin innakum idan mithluhum. To saboda haka kiyayar irin waɗannan mutanen wajibi ne ga dukkan al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana zukatanmu, ya tsare mana imaninmu. To amma shi wannan mutum da ya wannan rawa, ya yi wannan shiga, magana ta gaskiya abu ne ba mai kyau ba. Ba shi da mata, ba shi da 'ya'ya. Wannan abin da ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa masu yin hakan, ko ko bai sani ba, jahilci ne ya ɗebe shi yayi. Mecece hikimar da ta sa wace riba zai samu cikin yin wannan abin tare da nuna a social media? Na'am, kamar da na gaya wa wani ɗan uwa ɗazu cewa ire-iren waɗannan abubuwa suna tona mana asiri, suna bayyana mana haƙiƙanin mutane ne. Domin akwai mutane da yawa suna da taɓin hankali, wasu mahaukata ne, haka akwai ɗabi'u munana da suke ɗinke da ɗamfara a zukatan mutane da dama, waɗanda wannan ɗabi'un a ɗabi'a galibi zai wahala mutum ya fito da su a fili, amma in ya kaɗaita a inda yake ganin babu mai kallon sa yana iya fito da su. To shi kuma wannan social media ɗin kusan abu ne da yake a fili kowa a fili, kuma abu ne da yake a ɓoye kowa a ɓoye. Ina nufin duk wanda ya hau zai ga yana ta ganin sunayen mutane, bidiyoyi ne da dai wato sunaye na mutane da daban-daban waɗanda suka buɗe shafuffuka. To amma kuma a haƙiƙa inda yake shi kaɗai ne, babu mai ganin sa. To dogaro da cewa ba mai ganin sa a inda yake, duk da yake za a ga bidiyon sa a sama, to wannan ne yake kai irin waɗannan su zo su riƙa bayyana abin da yake ɓoye a zuciyarsu na sharri wanda suke tsoron bayyana wa mutane. Amma yanzu ba sa tsoro tun da tsakaninsu da mutanen akwai shamaki. To a nan ne fa haukan masu hauka yake fitowa fili. Mutanen da suke da datti a zuciya, suke da sharri, duk a nan ne Allah Ubangiji yake faddaha su ya tona musu asiri. Da haka social media wani ma'auni ne na hankalin mutane. Idan ka bibiyi social media, a nan ne zaka tantance wa mutane kyawun tunaninsu da gurɓacewarsa, ci gabansu da ci bayansu, duka zaka iya fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana zakatanmu, ka kare mu da zuriyarmu daga zamani, fitintunin zamani, ka sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.